Ɗaya daga cikin mai bawa Shugaba Tinubu shawara, Aliyu Abdu, ya yi resign a gwamnatin Tinubu, ya yi tender of resignation na muƙaminsa. Ya ce ba zai ci gaba da aiki a wannan gwamnatin ba, saboda shi a tunaninsa wannan gwamnatin tana so ta mai da ƙasan nan ya zama one party system, ya zama party ɗaya. Shi kuma ba zai yarda, bayi da a nashi tsarin, bai yarda da wannan tsarin ba. Wannan shine ake kira pure integrity. Wannan shine ake kira pure integrity. Wannan shine ake nufi da daraja. You understand? Haka ake son mutum ya zama mai daraja, ba wai ya zama mai son kansa ba, ya zama mai son kan al'ummansa. Ka ga wannan idan son kansa ne, ba zai sauka a gwamnatin ba, amma saboda yana son mutanensa ya yi resign, ya ce ba zai yarda wannan gwamnatin ta koma one party system ba. Tun da nake a Najeriya ban taɓa gani kama karya, gwamnatin kama karya ba kamar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu yana ɗaya daga cikin ɗan siyasa wanda suke nema wa 'yan ƙasa a da 'yancin faɗan albarkacin bakinsu, suna da freedom of speech, cewa dimokuraɗiyya, shi kullum yana maganar dimokuraɗiyya, dimokuraɗiyya. Yana ɗaya daga cikin wanda ya yi antagonize, ya zazzagi gwamnatin Abacha, ya ce Abacha dictatorship ne, ɗan kama karya ne, baya respecting democracy, duk abin da ya ga dama yake Abacha. Abacha baya son criticism, baya son a yi adawa wa gwamnatin shi, zai kama ka ya kashe ka, me me me. Yana ɗaya daga cikin wanda ya criticize gwamnatin Abacha fa. To amma yanzu wannan gwamnatin shi ne, ba a je ko ina ba fa. Bola Ahmed Tinubu, idan ka kai ka fito ka yi magana akan gaskiya a gwamnatin shi, zai sa a kama ka, a ɗaure ka, ko kuma a sa maka wani sharri. Misali, number one, an kama Professor Usman Yusuf, an yi bincike shi, ba wani laifi. Ya yi awarding contract wa ɗan uwansa, ɗan uwansa ya yi contract ɗin, kuɗin ba yawa, shi bai saci kuɗi ba. In fact, Professor Usman Yusuf shi ba ma Najeriya yake aiki ba, yana aiki a America. Buhari, gwamnatin Buhari ta dawo da shi Najeriya. You understand? An kama Kudaji Kazaure. Kudaji Kazaure fa ba sata yayi ba, kyautan kuɗi aka mishi. CBN gwamna ya mishi kyautan kuɗi. Idan yanzu an maka kyautan kuɗi, ai ba sata kai ba, ba kai ne kai satan ba, kyauta aka maka. Na baka goron Juma'a, na baka goron sallah, ko da kai ɓarawo ne ka min, ni ban sani ba. Kaga the only thing dai kawai shine sai a ce in dawo da kuɗin, ko ba gaskiya ba? Amma saboda an ga Kudaji Kazaure da Atiku, shikenan. Bola Tinubu yana so duk wanda ya gan shi da Atiku ko El Rufai ya zama abokin gabansa. Wannan gwamnatin, gwamnatin kama karya ne, kuma ba inda za ta je. Insha Allah, Allah zai sauka da Bola Ahmed Tinubu. Babu inda wannan gwamnatin za ta yi, insha Allah za ta sauka.